Shinkafi na jihar Zamfara, jama'a da dama ne ake cewa an kashe bayan wani hari da 'yan bindiga suka kai akan motocin matafiya. A dai cikin wani bidiyo da ya wato a cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sadarwa a jajibarin Kirsimati, an nuno Bello Turji na barazanar cewa zai kai sabbin hare-hare ga al'ummar yankin na Shinkafi daga ranar 1 ga watan Janairun 2025, wato gobe kenan, inda har sojoji da suka kama ɗan uwan shi ba su sako shi ba. Ga rahoton Abdu Halilu.
A jajibirin wa'adin da Bello Turji ya baiwa al'ummar yankin na Shinkafi, sai gashi an samu faruwar kai wasu hare-hare a yankin. Awalu Alhazzai Shinkafi wani mazaunin yankin ne, ya mani ƙarin bayani.
Yau hanyar Shinkafi sai da ta kai kusa awanni 4 babu wata mota da ka iya wucewa. Mota kusan uku sun halbe fasinjanta, suna nan yanzu General Hospital Shinkafi, wasu sun kakkare da ƙananan yara, wasu sun mutu. An kwashe mota biyu, an yi daji da mutanen, an ƙone wata mota. Har ila yanzu ina gaya ma hanyar nan babu wanda ka bi ya wuce.
Kuna da kiyasin yawan mutanen da suka mutu da kuma wanda suka samu raunuka da kuma wanda aka ɗauka?
To waɗanda aka ɗauka ban da iya cewa ga ko mutum nawa ne, don fasinjan motoci ne an hakwashe gaba ɗaya. Waɗanda kuma aka halbe akalla yanzu akwai sama da mutum 10 a kwance cikin asibitin Shinkafi. An ɗauki wasu an yi rifa ɗinsu zuwa Gusau, kuma a gen sun haƙara tarewa, sun haƙara buɗe wuta. Motocin da ita ambulance ɗin ma sun haƙara dawowa a Shinkafi.
Daga ɓangaren waɗanda suka rasa rayukansu kun samu kan mutum nawa?
Wadda dai ni gani ga ido na akwai mace guda, babban mace ce.
Shi ma wannan wani mazaunin yankin ne, ga abin da ya shaida mani.
An tare wata mota nan kwana Jalab in ka baro Birnin Yero kafin ka kai Jangeru, inda aka zo duk aka kwashe wanda ke cikin wannan mota kuma aka kona wannan mota kurmumus. Har yanzu dai mutanen yankin Shinkafi suna cikin ɗaɗɗar, musamman shi wannan rikakken ɗan bindiga Bello Turji duk yayi irin waɗannan maganganu, to muna ganin suna faruwa.
Kamar zuwa yanzu mota nawa kuma mutane nawa ake ga wannan lamari ya shafa?
Mota ɗaya ce, da yake maganar da ya ta gobe ce Laraba 1 ga watan 1 na shekara 2025. To kaga goben ba ta yi ba, yau sai ga wannan abu ya faru. Duk da yake ga bayanan da muka samu, an samu labari cewa ba ainihin shi Bello Turji bane yawan ga hari, akwai mutanen su barayin maniya su ne suka kawo wannan hari, ba Bello Turji. Muna jira mu ga gobe abin da Allah zai yi, domin duk abin da mutum ya yi niyya sai Allah ya yarda.
Wannan na nihin kenan ku kuna tsaka mai wuya daga ɓangarori biyu.
To wallahi ina gaya maka Shinkafi duk wanda ya ce maka yana cikin kwanciyar hankali ƙarya yake.
Daga ɓangaren gwamnati akwai wani taimako da aka tura na jami'an tsaro haka?
Ga jiya sojoji sun fara shigowa Shinkafi, kuma a jiya din ma an je an je bam, jirgi ya bi a dajin can wajajen Kwari Kuriya inda aka je bam cikin daji.
Daga ɓangaren hukumar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara, babban jami'in hulɗa da jama'a da na tuntuɓa ya sanar da ni cewa zuwa yanzu ba su samu labarin kai wannan hari ba. Daga ɓangaren gwamnatin jihar ta Zamfara, mai magana da yawun gwamnan game da abin da ya shafi kafofin sadarwa ya sanar da ni cewa shi karan kanshi bai samu labarin ba, amma zai bincika domin ya sanar da ni. To sai dai har lokacin da nike kammala wannan rahoto ban ji daga kowane ɓangare ba. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To idan muka je Jamhuriyar Kamaru, wata dokar da